Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake sarrafa watanni, shekara kamar yadda ya so, wanda yake ƙaddara abin da ya ƙaddara, ya zartar da abin da ya ga daman zartar da shi, mai fidda dare daga yini, ya fidda yini daga dare. Shi Allah masani ne ga dukkan abin da ke cikin zukatan mutane. Ya sanya wa dukkan komai wato ajali da ƙarshe, ya sanya ma kowane irin aiki sakamako da hisabi. Ya sanya duniya ta zamanto wajen shuka lahira, kuma kasuwa ce wanda ake baje kolin lahira a ciki wajen ibada. Ya jin daɗin wanda ya kyautata zaɓen guzuri, ya halakan wanda ya tozarta kansa, ya mance da ranar tashin ƙiyama. Ina gode wa Ubangijinmu a bisa ni'imominsa na bayyane da na baɗini na ɓoye. Ina mai shaida lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Dukkan halitta da dukkan al'amura da tafiyar da su na Allah ne, a gare shi makoma take ranan ƙiyama. Kamar yadda nake shaida lalle annabinmu Muhammadu bawan Allah ne, manzo ne na Allah, wanda dukkan rayuwarsa jihadi ne da ibada. Bai gushe ba shi annabinmu sallallahu alaihi wasallam yana bauta wa Ubangijinsa har sai da mutuwa ta riske shi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa da sahabansa, wanda dukkan rayuwansu da shekararsu gaba ɗaya tamkar Ramadana ne. Shigowar Ramadana baya ƙara musu komai sama da abin da suka saba yi a rayuwansu. Fitar Ramadana baya ragansu daga dama abin da suka saba yi. Tsira da aminci Allah tabbata ga annabi da sahabansa, tsira mai yawan gaske. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmai masu albarka, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu juma'a ta yau, 5 ga watan Shawwal na wannan shekara ta hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 5 na shekarar miladiya 2022, a inda juma'an ta zaƙulo mana taken huɗuba mai suna yanda ya dace halayen mutane su kasance bayan azumin Ramadana. Ya ku uwana masu albarka, ya ku jama'a da taron al'umman musulmi, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mafificin guzuri, mafi alkhairin guzuri shine guzurin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sani lalle ku ɗin nan, kwanaki da suka wuce kaɗan kuna cikin wani watan alkhairi, wata mai albarka, wanda duk yininsa azumi ne, duk darensa kuma tsayuwan sallah ne. Babu shakka kun kusanci Ubangijinku a wannan watan da nau'uka daban-daban na ibada, saboda kwaɗayin ladan Allah da tsoron azabarsa da uƙubarsa. Waɗancan kwanakin ba su wuce ba face sai da suka wabcari wani yanki na rayuwanku gaba ɗaya, kuma ya tafi da wani ɓangare na rayuwanku. Watan ya tafi da wani yanki na rayuwanku, ya tawayi iya adadin kwanakin da Allah ɗiba muku, ya waftari har 30 ya tafi da su, ya naɗe abin da kuka ƙaddamar a ciki, kuka gabatar a ciki, kuma watan ya tafi har abada ba zai taɓa dawowa ba. Watan Ramadana na shekaran 1443 na shekarar miladiya ta 2022 ya tafi har abadan abadan, ba zai sake dawowa ba, sai dai wani wata na wata shekaran ya dawo. Abinda kawai zai rage, abinda kuka cusa kuka ajiye a matsayin ajiya a cikin watan na alkhairi ko na sharri, ya naɗe shi, ya tattara, ya kai shi gaban Allah. Haka dukkan kwanakin rayuwa suke, matakai-matakai ne da suke zaizaye rayuwarku. Duk lokacin da aka wayi gari Aka yi bacci kaga ka wayi gari, aka kai yamma ka wayi gari, to ka tabbata kwanakin rayuwanka ne ke zaizayewa, suke tafiya yini rana bayan rana, yini bayan yini. To haka shine tafiya da kuke zuwa ga gidan lahira. Kwanaki suna zaizaye kwanakin rayuwarku gaba ɗaya, suna kuma kusanta ku zuwa ga ajalinku. Za ka ga mutum yana murna, wai yau ya cika shekara kaza a rayuwarsa, ya ƙaru ne ko ya ragu? Za ka ji mutum ya ce, "Today I am plus," alhalin kuma minus ne, babu wani plus. An ɗiba ma za ka yi shekara 70, yau ka zaizaye shekara 50, an ka ƙara cin shekara ɗaya, ka zamanto 51. Shin 71 ne ya ƙaru ko ƙara raguwa ka yi? Saboda haka masu cewa "Today I am plus" su riƙa tunanin cewa "Today I am minus." Shekaru sun ragu, shekaru ne suke ragewa, numfashin ne ke raguwa, kusantan kabari ne yake ƙaruwa. Saboda a san duk yinin da kwana ɗayan da ka ƙara a duniya, to ya ɗebe wani ɓangare na rayuwanka ne, ya ƙara tura kaɗan kaɗan zuwa ga kabari da ajalinka. Kuma duk yinin da kaga kayi har yayi kwana ɗaya ya wuce, to ya tattara abin da ka aikata ne a ciki ya naɗe, ba zai warware shi ba sai ranan gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A ranan da kowace rai, kullu nafsin yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, a ranan da kowace rai za ta ga abin da ta ƙaddamar na alkhairi a gabace a gaban Allah, abin da ta aikata mummuna shi ma haka. A ranar za ta yi burin ila ma Allah ya nesantar da ita daga abin da ta aikata mummuna, kamar yadda ya nesanta tsakanin gabas da yamma. Wani malami yana ce, wallahi da a ce idan ɗan adam ya mutu shi kenan, ba za a masa wani abu ba, babu wani abu bayan mutuwa, to da mutuwa hutu ce ga ɗan adam. Amma ina, idan mutum ya mutu, to za a tada shi a binciki dukkan ayyukan da ya tun ranar da alƙalami ya hau kansa, bi ma'ana ya balaga. To akwai sauran aiki jama'a. Mutum zai aikin gwamnati na ɗan shekara 4, a zo a sa shi a gaban mutane irinsa a 'yan majalisa, majalisan dattawa, ka ga mutum yana suma, yana suma, wai ana mai ɗan tambayan ofis da ya riƙe kai watakila na shekara 4. Wani ya faɗi a wajen, wai shi ɓarin jikin shi ya shanye. Wani da an gayyace shi a gaban 'yan adam irinsa 'yan majalisan dattawa, kaga ya hau keken guragu ya zo da su, wai bai da lafiya. Soja general kaga yana faɗuwa a gaban 'yan uwan shi, wai an zo a tambaye shi amanar da aka bashi na riƙe ofis. To ina ga ranar da mai maka tambaya shine Allah, masu zagaye da kai su ne mala'ikun Allah, ga jahannama a gabanka kana kallo, sannan za a tambaye ka tun ranar da ka balaga ne, ba wai 'yan shekaru 4 da kai ba, ko ba wai 'yan kuɗaɗen da ka kashe ba, dukkan rayuwanka. Ina ƙwayan idonka ke kallo, ina mai kunnenka ke ji, mai harcenka ke furtawa, mene hannunka ke taɓawa, ina ƙafarka ke zuwa. Kai za a toshe bakinka ma a ce duk gaɓoɓin jikinka su yi bayani, fatar jikinka ta yi bayani, duk wata halitta sai ta ba da shaida a kanka. Ya wannan ranan za ta kasance? Ranan da mai tambayan Allah ne, babu tafinta tsakaninka da Allah, mala'iku ne suke zagaye da kai. Idan mutum ya yi collapsing, ya faɗi ya suma a gaban 'yan adam ana fifita shi, ina ga wannan ranan? To shi ne ya ce wallahi da in an mutu babu tambaya, to da mutuwa hutu ce ga ɗan adam. Amma mutum da ya mutu za a tada shi a tambaye shi duk abin da ya yi a rayuwarsa, duk abin da ya yi a rayuwarsa. Saboda haka a shirya 'yan uwa musulmi a aikata alkhairi.
'Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, babu shakka watan Ramadanan da Allah ya kawo da ya wuce, wata ne da Allah ya kawo shi domin kowane ɗan adam ya koma zuwa ga Ubangijinsa da tuba da aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na alkhairi. Wata ne da Allah ya kawo shi domin ku tarbiyyantu a horu akan ayyuka na ɗa'a da barin saɓo da haram. Wata ne da Allah ya kawo mana domin mu koyi darussa na haƙuri da juriya, sannan kuma mu samu nasara da ƙarfafuwa wajen tirsasa zuciyarmu mai umurtanmu da aikata mummunan aiki. Waɗannan watannin ba su fita ba masu albarka face sai da kowa ya saba da yi wa Allah ɗa'a, sai da kowa ya tsani saba wa Allah, sai da kowa ya tarbiyyantu ya horu akan kyawawan ɗabi'u masu albarka, sai da kowa ya faɗaka ya farka bayan gafala da rafkana da da yake ciki, sai da kowa ya dawo daga tafiya mai nisa da ya na rabuwa da Allah, watan sai da ya dawo da shi ya ɗamfara shi da Allah. Watan sai da ya warware mutum ya raba shi da shaiɗan ya kawo shi wajen Allah. Watan bai fita ba face sai da musulmi ya san wato darajar rayuwa, sai da ya san ƙimar ibada da zaƙinta da garɗin tsayuwa a gaban Allah. Babu tilastawa, babu tirsasawa, haka mutum yake tasowa ya zo ya tsaya ya yi awowi a gaban Allah subhanahu ta'ala. Ya ku bayin Allah, yanzu watan Ramadana ya wuce, kada a yadda fa saƙa na alkhairi da aka yi a zo a warware saƙan, alƙawura da aka ɗauka tsakani da Allah a zo a warware wannan alkawarin. Kada a koma bayan an gina alkhairi an tara lada tsauni tsauni, kada a koma zuwa ga zunubai, domin Ubangijin watannin fa ɗaya ne. Ka tuna Ubangijin Ramadana da ka tsorace shi a Ramadana shine Ubangijin Shawwal, shine Ubangijin Zulqa'ada, shine Ubangijin Zulhijja, shine Ubangijin Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jimadal Ula, Jimadal Thaniya, Rajab, Sha'abana. Shine Ubangijin watannin duka. Ubangijin su ɗaya ne. Kuma musuluncin nan ba wai wani lokaci ba ne kawai ake tsoratan Allah, wani lokaci kuma a bijire masa. Ubangijin watannin ɗaya ne. Kada mu kuskura mu rusa abin da muka gina a cikin Ramadana na ayyukan alkhairi, domin yana daga cikin alamun karɓan aiki shine a ga alkhairin da kai a Ramadana, bayan Ramadanan alherin ya yi ta ɗorewa. Amma komawa zuwa ga saba wa Allah bayan an tuba, to laifinsa fa ya fi wanda dama bai tuban ba. Tsananin zunubin ya fi wanda dama bai ma tuban ba. Ku sani ya ‘yan uwana musulmi, a gaban ku fa akwai mizani da sikeli wanda za a auna ayyukanku kyawawa da munana. Wanda ya rinjaya, faman thaqulat mawazinu, wanda mizanin shi da sikelin shi ya rinjaya da kyawawan ayyuka, to wannan shine wanda ya rabauta. Wanda kuma bai rinjaya ba, to lalle waɗannan su ne wanda suka yi asaran kawunansu, kuma za su dawwama a cikin wutan jahannama. Mu iya sani watannin nan da muke gani, a cikinsu ne ake shuka ayyukan da za a girba a gobe kiyama. A cikin watannin ne fa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ajalin mutum. Kada ka ga Ramadana ya wuce ka ce yanzu za ka hole ka koma gidan jiya. Wataƙila a cikin wannan watan ko na gobe mai zuwa, cikin shi ne Allah ya rubuta ajalinka. Kaga mutum ya gina alkhairi, sai dab da zai mutu kenan sai ya koma sharri ya cika a kai. Wannan fataɓewa ce ya ‘yan uwa musulmi masu albarka. Mu iya tani lallai idan watan Ramadana ya wuce fa, to akwai lokuta kuma da suke gabanmu wanda suke maimaituwa a kowace rana sau biyar, su ne salloli guda biyar: Suna nan fa a gabanka, dama Ramadana bai ture su ba. Sannan mu sani akwai ibadar da take maimaituwa mako-mako, ita ce sallan Juma'a. Musan akwai waɗansu lokuta a tsakiyar dare, su ne lokacin da Allah ya yaba wa mumunai da magabata da suke tashi su tsaya a gaban Allah. Kanu qalilan minan laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah ya ce sahaban manzon Allah da magabata sun kasance faɗan kaɗan suke bacci da daddare, salloli suke ƙiyamun laili, lokacin sahur kuma dab da sahur su tashi su yi ta istighfari. Kai za ka ce wanda ya kwana a hotel, kai za ka ce wanda ya kwana a club, kai za ka ce wanda ya kwana a gidan giya. A su kwana sallah kuma dab da fito alfijir lokacin sahur su zauna su yi ta istighfari, su yi ta istighfari, bayan daren gaba ɗaya su yi tsayuwar sallah ne. Saboda haka Allah ya yaba wa sahabai a bisa wannan. To musan wannan tsayuwar daren yana gabanmu, ba a ɗauke ba, sai dai ba wajibi ba ne. Duka wannan Allah ya kawo lokutan ne domin mu riƙa tsayawa gaban Allah majibincin al'amuranmu, mu riƙa roƙonsa bukatunmu, mu riƙa neman gafararsa, muna roƙonsa daga falalansa. Allah ce ya qaumana, ya ku mutane na, in ji annabi, ajibu da'iyan lahi, ku amsa mai kiran Allah, wa aminu bihi, ku yi imani da shi, zai gafarta muku dukkan zunubanku, ya kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wanda bai ansa kiran mai ɗan saƙon Allah ba, to ya tabbata bai gagari Allah a bayan ƙasa ba, kuma babu wani masoyin da zai iya ƙwatan shi daga Allah. Waɗannan suna cikin ɓata mabayyani. Ya ku bayan Allah masu albarka, musan taskokin Allah fa a ciki suke na arziki da na falala da gafara. Ciyarwan Allah baya ragansu, wai kaman buhu kai ta ɗiba kaga yana raguwa, a'a, taskokin Allah za a yi ta kamfata ana ɗiba ka gaba abin da ya rage su. Musan hannayen Allah a shimfiɗe suke wajen falala da kyauta da bayarwa da azurtawa. Dare da rana Allah baya naɗe hannayensa, Allah baya dunkula hannayensa. Hannayen Allah yadullahi mabsuda, hannayen Allah a shimfiɗe suke. Saboda haka babu wani da zai ce ya wadatu da Allah daidai da ƙiftawan ido, baya bukatan Allah, babu. Saboda haka musan biyan bukatan mu fa ba a Ramadana kawai ba ne, a'a, kullum muna cikin neman bukatunmu a wajen Allah. Allah yana son mutum mai naciya da addu'a. Kar mutum ya ce fa ya gama addu'o'in shi a Ramadana, yanzu ba zai sake wata addu'a ba, sai dai ya jira sakamako. Wataƙila Allah ne ya san wataƙila akwai wani ɗan tarnaƙi a Ramadana da ya hana Allah ya amsa maka. Wataƙila yanzu ɗan tarnaƙin ya kawu, yanzu ne Allah zai amsa maka. Allah bai yi alƙawari cewa sai a Ramadana yake ansan addu'an bayinsa ba, ba yi alkawarin cewa sai a Ramadana yake sauraron bayinsa ba, ba yi alkawarin cewa sai a Ramadana yake gafarta zunubai ba. A'a, Allah yana gafarta zunubai a kowane lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'ul layl wa yabsutu yadahu bil layli liyatuba musi'un nahar hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Allah yana shimfiɗa hannayensa da rana don wanda suka saɓe shi da daddare su zo su tuba ya karɓe su. Yakan shimfiɗa hannayensa da daddare domin wanda suka saɓe shi da rana su dawo ya karɓe su. Haka Allah yake yi har ranan da rana za ta fito daga mafaɗanta. Saboda haka ba a Ramadana kawai ba ne, ya ‘yan uwana musulmi, ka zamanto mai roƙon Allah a kowane lokaci. Wani sa'i za ka ga Allah yana biya maka bukatu a waɗansu lokuta, ba dole sai azumi wata Ramadana ba, takan iya karɓa maka a Ramadana biya maka a wani lokaci. Saboda haka ya an musulmi, a doge a ɗora daga inda aka tsaya a Ramadana, ko ba a kai na Ramadana ba, ya zamanto dai ya ɗore, a ɗore daga abin da aka saba yi. Allah ma wani mawaƙi yana cewa Allah yana fushi idan bawan shi ya daina roƙonsa, shi kuma ɗan adam in ka yawaita roƙonsa to za ku ɓata, shi kuma fushi yake yi. Me ya samu mutane ne Suke zuwa wajen Allah, suke fuskantar Allah, suke tasamma Allah kai tsaye a Ramadana wajen yin ɗa'a, amma idan Ramadana ya wuce sai ka ga gaba ɗaya sun mance da Allah subhanahu wa ta'ala, halayensu sun canja, masallatai su cika da jama'a, he ka samu bayan sallah masallatai su yi ta ramewa, kaga baka ganin matakun sawun wani da ya saba zuwa, wani ka daina ganin shi ma a masallaci kenan. Kaga wani yana karanta Ƙur'ani ya sauke a natse da dare ko da rana, amma idan Ramadana ya wuce ya ɗaura ƙur'anin da igiya kenan, ya cusa shi a wani akwati, ba zai sake haɗa ido da Alƙur'ani ba. Waɗansu ciyarwa suke yi babu ƙaƙƙauta a Ramadana, da zarar Ramadana ya wuce kuma sai kaga shi kenan ba mai sake ganin loman tuwonsu. An tambayi waɗansu daga cikin magabata game da irin waɗannan mutanen, sai suka ce Allah wadaran irin waɗannan mutanen su ne wanda ba sa tunawa da Allah sai Ramadana. Saboda haka kaman sun fi wadatu, suna wadatuwa da Allah, ba sa bukatan Allah bayan Ramadana. Su lokacin bukatansu ga Allah, bukatuwarsu ga Allah shine a Ramadana. Amma in Ramadana ya wuce za su ce no, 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 ba ma bukatan komai a wajen Allah yanzu har na tsawon wata 11. Subhanallah, mutum ya yanke hulɗa, ya yanke alaƙa da Allah. An tambayi ɗaya daga cikin magabata yayin da yake kuka lokacin da zai mutu, yake ta kuka, aka tambaye shi, wane kai ɗin nan da muka sani tsoron mutuwa kake ta zub da hawaye haka? Ya ce a'a wallah, ina tuna wani dare ne da ban samu na yi tsayuwan dare a cikinsa ba, ina tuna wani yini da ya wuce mu a rayuwata da ban azumce shi ba, shi yasa nike kuka. To malamai suka ce idan har mutum zai yi kuka saboda ya bar nafila, to ina kuma yawan kuka da waɗanda suke barin farillai za su yi a gobe kiyama. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, bayan wannan wata mai albarka, mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwaɗaitar da mu cewa bayan watan Ramadana mu biye masa da azumin kwana 6 na wannan wata na Shawwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin da Muslim ya ruwaito daga Abu Ayyuban al-Ansari, Allah ban yadda da shi, sahabi mai albarka, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ce man sama Ramadan, wanda ya azumin watan Ramadana sai ya biye masa da kwana 6 na Shawwal, kamar ya yi azumin shekara guda ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi da za a bashi. Wannan kuma yana faruwa ne kamar ya sakamakon lissafin da malamai suka yi. Idan ka aikata aikin alkhairi guda ɗaya, ana baka lada 10 misali a mafi ƙarancin lissafin da suka yi. To kaga kwana 30 na Ramadana, a ce kwana 10 kowane rana, kwana ladan kwana 10, lada 10 za a baka, to kana da lada 300 cif. Domin 30 sau 10, 30 sau 10 zai baka 300 ne. To idan kuma ka zo ga 600, ga 6 su kuma sau 10 zai baka nawa? Zai baka 60. Idan ka haɗa kwanaki 60 ɗin nan ka ɗora su a kan 300, zai baka kwana 360. Dama su ne kwana a shekara. Ko da yake a ƙarshe-ƙarshen zamanin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa zai ga rikita-rikita da yawa, waɗansu suna ƙoƙarin kore wannan alkhairin, suna ƙoƙarin kore wannan azumin sau da ƙafa, su raba mutane da wannan alkhairin. To dama alal aƙalla ma nafila ne, idan ma ba za ka yi ba, ba za a tambaye ka gobe kiyama ba me yasa ba ka yi sitta Shawwal ba. Abinda Allah zai tambaye ka gobe kiyama, me yasa ba ka yi Ramadana ba? Shine farilla, shine ɗaya daga cikin rukunan me? Shine ɗaya daga cikin rukunan, shine ɗaya daga cikin rukunan sallah, shine ɗaya daga cikin rukunan, shine ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Ina fata an gane ko? To saboda haka dama mutumin da yake ƙiwuya, Allah Allah yake aka masa irin wannan shubuhar ya riƙe.
Allah Allah yake a kawo masa shubuha, amma mutum in zai wa kanshi adalci, tun ran da ya taso aka haife shi dai ya san shi Shawwal ana yin shi, ya san ana yin shi. To saboda haka wanda ya so ya yi wannan alkhairin, Annabi ya tabbatar, sahabai sun yi, ya tabbata a hadisi ingantacce, duk duniya ana yin shi. Ba wai ana bin yawan duniya suna yin shi ba, a'a, saboda hadisi ya inganta a kai. Wanda ya ga dama ya yi ya samu alkhairin, wanda ya ga dama kada ya yi shikenan. Wanda ya ga dama ya ƙi saboda bai yadda da hadisin ba, ya bar hadisi ingantacce, ya bar sunnan manzo Allah sallallahu. Wanda ya ga dama, eh, na san ya yi, hadisi ya tabbatar ana yi, amma Ramadanan mayama na ƙare da shi, ba zan ma samu wannan ba, yayi. Kai kana da sauƙi, al'amarin kana da sauƙi, ka tabbatar abun sunna ne amma ba za ka yi ba. Wani sahabi ma ya zo wajen manzo Allah sallallahu ya ce, ya Rasulullah, hukunce hukuncin musulunci da dokokin musulunci sun mun nauyi, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ba ka gani yanzu idan na takaita akan farilla kawai, khamsu salawat, ba ruwana da wata nafila. Azumi na takaita a Ramadan, ba ruwana da wani nafila na azumi. Na halatta halal duka, duk inda haram yake na nesance shi. Ya Rasulullahi, zan shiga aljanna? Annabi ya ce, tabbas za ka shiga aljanna. Ku duba abin da mutum ya ce, duk wani haram na guje shi, duk wata halal na aikata shi, amma na tsaya akan farillai kawai, ba banda na filfilu, ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce, tabbas in ka riƙe wannan sai ka shiga aljanna. Mutumin da ya juya yana tafiya ya ce, to wannan ya ishe ni. Manzo Allah ya ce, kun ga wancan mutumin? Eh, ba abin da zai hana shi shiga aljanna in ya riƙe abin da ya ce. Mu dama da farlilan da na filfilun da muke yi, menene ke cinye su dama? Rashin nesantan haram. Mutum ya zo kayi da shi, kayi ma wancan ƙazafi, kayi ma wancan ƙarya, ka ci naman wannan, kayi ma wannan, kayi ma wancan, kayi ma wancan. Galiban abin da ke hana ɗan alkhairin da muke yin zama ai shi ɗin ne. Ka cuci wannan, ka ci amana wannan, ka tawaye mudu wannan, ka haɗa mai kyau da mara kyau ka sayar, ka yi ƙarya, ka saba alkawari, ka yi kaza, ka yi kaza. Shi fa ya ce, ya Rasulallah, duk wani haram da ka sani haram aka haramta zan nesance shi, duk wani halal da aka ce Allah ya ce ayi zan yi shi, amma fa banda na filfilu, ba zan yi shafa'i da wuturi ba, ba zan yi walaha ba, ba zan yi tsayawan dare ba, salloli biyar ɗin nan kuma zan tsaya unga na yi su a lokutan su a cikin jam'i kamar yadda Allah ya ce. Ramadana zan tsaya unga na yi shi. Zakka ina fitar sadaka ba ni ba ita. Duk ya ce duk wata nafila kawai zai sauke ta, ba zai iya ba, amma zai tsaya a farilla da sharaɗin duk haram zai nesance shi, duk halal zai aikata. Annabi ce ba abin da zai hana ka shiga aljanna, ba abin da zai hana ka shiga aljanna. Wane eh, Ramadanan madaƙyar na ƙarasa, gaskiya shi tashawwal ba zan iya ba, ka je. Amma ka ce don hadisi bai tabbatar ba, ka yi laifi biyu, ka yi laifi biyu. Na tabbatar muku da wannan, ka yi laifi biyu. Duk wani wanda za a ce wani malami ne ya ce sitta Shawwal bai tabbata ba, Annabi bai aike mu mu bi wannan malamin ba, mu bi abin da ya tabbata daga Annabi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa, shine kadai da Allah ya ba mu garanti in mun bi shi mun shirya. Saboda haka sitta Shawwal ɗin nan, faman sha'a minkum an yataqaddama, wanda ya ga dama yayi saboda hadisi ya inganta, wa man sha'a falyata'akhkhar, wanda ya ga dama ya ja da baya saboda kawai an ce babu shi ba za a yi ba. Dama wani yana Allah Allah Ramadana maya aka gama. To Allah Ubangiji ya shirye mu. Saboda haka wannan shine abin da manzon tsira Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka a miƙa wa umarnin Allah wuya, a miƙa wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuya, a aikata, za a baka kwatankwacin lada na shekara ɗaya cikakkiya. Manzo Allah Maɗaukakin sarki cewa anibu ila rabbikum, ku miƙa wuyanku zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa rayuwarku gaba ɗaya kafin azaba ta zo muku wanda kuma ba a iya ƙwatanku. Ku bi kyawawan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, dama babu munana, duk abin da Allah ya saukar kyakkyawa ne.
Wanda Allah ya saukar mana kafin fa azaba ta zo mana ta bazata, mutum baya sani, bazata za ta zo maka. Sannan kuma ka ji mutum yana nadama, ya ce ya hasrata alama farratu, ya kaito na bisa sakaci da na yi fi jambillah, game da bauta wa Allah, wa in kuntu minas sakhirin, na kasance cikin masu izgili. Ko kuma ka ji mutum yana cewa ya kaito na lokacin da zai ga azaba, ya ce ina ma annali karrata, ina ma a daɗa mai da ni duniya, fa akuna minal muhsinin, in kasance cikin masu kyautatawa. Ku duba abin da mutum yake buri fa in ya ga azaba, in Allah ya dawo da shi duniya ya kyautata. Da baya kyautata, yanzu ya kyautata yake so. Wani fa a saddaka, wani fa a mai da shi duniya burin shi yayi sadaka fa. Sadaka. Yayi sadaka. Bala, Allah zai ce ina, qad ja'atka ayati, wa'azina da ayoyina da sunnan manzo sun zo maka tun a duniya, fakazzabta biha, ka ƙaryata su, wastakbarta, ka nuna girman kai, wa kunta minal kafirin, ka kafurce musu, ka butulce musu, ka bauɗe musu. To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, sitta Shawwal ɗin nan sunna ce tabbatacciya. A har ila yau ba dole ba ne a yi su a jere. Wanda ake bin shi bashin Ramadana ya ga watan Shawwal ɗin zai iya biyan bashi har ya yi sitta Shawwal a watan, to ya fara da biyan bashi na Ramadana, ya zo ya yi sitta Shawwal ɗin shi. Wanda ya ga watan ba zai ɗauka ba, to ya fara sitta Shawwal ɗin shi, saboda shi lokacin shi takaitacce ne, mai saurin wucewa ne, shi kuma kana da sauran watanni har 10 a gabanka, sai ka biya Ramadan. Allah Ubangiji ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi. Allah Ubangiji ya karɓa mana tsayuwan da muka yi a Ramadan, ya karɓa mana azumin da muka yi, ya karɓa mana salloli da ayyuka na alkhairi da ciyarwa. Allah Ubangiji ya karɓa mana wa'azozi da nasihu da faɗakar da al'umma da malamai suka yi ta yi dare da rana. Allah Ubangiji kada ya taɓar da mu, Allah kada ya tawaye mana daidai da ƙwayar zarra. Allah ba mu ikon ɗorewa akan abin da muka tuba muka bari, ya ƙarfafe mu akan abin da muka gyara muka tsayu a kai. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. نسألك بعزتك التي لا ترام وبقدرتك التي لا تضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. اللهم أن ترد إلينا إخواننا المسلمين رجالا ونساء المختطفين. اللهم ردهم إلينا ردا جميلا. اللهم ردهم إلينا ردا جميلا. Ya Allah, masanin gaibi, masanin abin da ke ɓoye, masanin zahiri da baɗini, mai iko, mai kudura da irada, wanda idan ya so kasancewan abu yakan ce masa kasance, yanzu ya kasance. Ya Allah, ka sa akwai ƴan uwanmu musulmi, akwai ƴan uwanmu ƴan Najeriya, maza da mata, manya da ƙanana, dattawa da maza da mata da ƙananan yara a dazuzzuka a hannun ƴan ta'adda. Allah, muna roƙonka da luɗufinka, muna roƙonka da rahamarka, muna roƙonka a matsayinka kai mai iko ne. Ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba wanda za mu tsanantu da shi sai kai, ya Allah. Ya Allah, ka dawo mana da ƴan uwanmu, al'ummanmu, ya rabbal alamin. Allah, ka dawo mana da su cikin lafiya, ka dawo mana da su cikin mutunci, ka dawo mana da su cikin ƙoshin lafiya, ya rabbal alamin. Allah, mun damƙa su amana a hannunka, ya wanda ba a tozartar da amana a hannunsa, ya wanda baya tozartar da amana, ya wanda baya tozartar da amana, ya mai tausayin masu tausayi. Ya Allah, mun roƙe ka, Allah, ka laɗafa ƴan uwanmu da suke dazuka da aka riƙe su, wanda ƴan bindiga suka riƙe su, wanda ƴan garkuwa da mutane suka riƙe su, zulman wa udwana, saboda tsaban zalunci da ta'addanci.
Ya Allah, ka da mana da 'yan uwanmu, ya rabbal alamina. Allah ka tausaya musu, Allah ka laɗafa musu. Ya Allah, yanda ka ce wuta ta zamanto mai sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim, Allah ka sanya zaman su a daji ne zamanto aminci da rahama a gare su, ya rabbal alamin. Allah ka tsare mana su, ka kare mana mutuncinsu. Allah ka dawo mana da su. Ya Allah, kai ka ba mu waɗannan 'yan ta'adda iko. Allah kana sane da su, kana kallon su, kana jin su. Ya Allah, mun roƙe ka, mun roƙe ka, mun roƙe ka. Allah ka da mana da su. Allah ka daƙushe mana waɗannan mutanen. Allah ka karya mana su. Duk wanda yake da hannu, ya rabbal alamin, ko kobo ko murna ko shawara akan wannan ta'addancin, ya Allah ka lalata shi, Allah ka ragargaza shi, Allah kada ka biya masa bukatunsa na duniya da na lahira, ya rabbal alamin, arhamar rahimin. Wanda suka rasa dukiyoyinsu ta hanyar biyan kuɗin fansa daban-daban ko ta hanyar halaka dukiyoyinsu da ake yi, ya Allah ka ninninka musu, innaka antar Razzaq, kai ne mai arziki. Allah ka ninninka musu. Allah ka sanya abin da suka bayar taki ne ga abin da suka bari a gida, ya rabbal alamin, arhamar rahimin. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu bukatu, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, ya rabbal alamin, arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu.